Suka ce ya ukhta Harun, ma kana abuki mura'asau wa ma kana ummuki bagiya. Ke yar uwar Haruna, mun san babanki mutuniyar kirki ce, babanki mutumin kirki ne, ya kika samu ɗa, mun san kuma baki da aure. To dama Allah ya ce idan suka yi magana ki ce fa quli inni nazartu lirrahmani sawman fala nukallima al-yawma insiya, ki ce bana magana. Da suka tambaye ta sai Allah ya ce fa asharat ilayhi, sai ta nuna Annabi Isa, ai kallimu, bi magana da wannan. Suka ce kaifa nukallimu man kana fi mahdi sabiya, ya za ka rena mana hankali, dan jaririn yaron da aka haife shi a tsumman goyo ki ce mai magana da shi? Sai Annabi Isa ya daga hannunsa ya ce inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kunt wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Wannan martabobin an gane ko? Yace ni bawan Allah ne. Kun ji Abdullahi ta fito, ya bani littafi, ya sanya ni annabi, ya sanya ni mai albarka ne a duk inda nake, kuma ya yi min wasiya da sallah da zakka matuƙar ina raye. Ya ce mai biyayya, tsananin biyayya ga mahaifiyata, kuma ni ba jabberi ba ne, ba shaƙi ba ne. To Abdullahi ta za ku duba duk da ayar ta ce wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya, ka ji martabobin ko? Duk sai da aka faɗa sai Allah ya ce zalika Isa ibn Maryam. Isa dan Maryam ne ba ku ji martabobin sun yawa, ku ce babban ne.
Sosai.
An fahimta? Ba shugaban ba ne, Abdullahi da na faɗa Isa dan Maryam ne. Shi yasa duk sanda Allah ya ce abu a Qur'ani babu lakani, to annabi ake nufi. Saboda haka huwa al-abdu haqqan ko wal anamu abidu, haka shehu ya ce. Shi yasa ya ce mana wani wajen, ya ce mana lam yadari khairal khalqi fi khalqihi wal khuluqi siwa al ilahi al haqqi min malakin aw mursal.
Nan za ku
Yawa, dan gidan shi sai da Umma Hani, masu abu da abin su sun bako sai a maka musu a basu wajen, kuma duka dama ta yasu muke. Babu shakka dole ne al'ummar Annabi su gode wa Allah, kuma mu ta taruwa irin wannan muna maimaita, muna karrara, muna ƙara tunatar da mu kanmu girman wannan shugaba, don mu riƙa jin mu suwaye mu. Mu mutane ne mu wanda Allah ya karrama mu, ya girmama mu da girman mai gidanmu, shine Annabi Muhammadu. Dole ne baki ɗayan Ƙur'ani in ka duba shi zancen Annabi yake yi, yana gaya maka waye Annabi, domin gaba ɗayan Ƙur'ani kamar da nake ta maimaitawa a wurare daban-daban, Allah ya yi magana da manzan Allah sau 124,000 a cikin Alƙur'ani. Magana da i da shi ike nufi, kai nake nufi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, to an yi sau 124,000. Malamai sun bi diddigi saboda Annabi kullum shi sabo ne shi. Idan ba dan sabuntakar Annabi ba da an gaji da maulidi, amma duk sanda maulidi ya zo sai ka ga wani sabon ƙaimi, wata sabuwar murna a wajen mu fa. Mu haka muke, mu kullum ƙaruwa muke yi. Inda hali kaga mutum yana ta sa sababbin kaya, wani ita yanka shanu. Akwai wani bawan Allah ba sani ba ko yanzu, na san dai sanda yake yi, amma yanzu ba ni da labari. Wallahi in aka ci yau 1 ga Rabi'ul Awwal, kullum sai ya yanka sa, kullum har sai an ce yau 30 ga wata. Kuma in ya yanka ɗin nan sai ya bayar kawai saboda manzo Allah. Allah kai mana wadata, mu yi hidima ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sau 124,000 aka yi magana da shi, da shi yake. Kaga ashe in ka duba Qur'anin, duka Qur'anin gabaki ɗaya aya nawa ce? 6,000 ce fa da kaza kaza. In ka koma Warshu 6,000 da maitan da ko 24 ne. In ka koma Hafsu shine koma 6,666 a ɓangaren Hafsu kenan. To an ce an yi magana da manzon Allah sau 100,000. To kaga ashe Qur'anin gabaki ɗaya ma zancen sa yake.
Tunda in kana nema a ina ma ake maganan nan, zai ce wa iz qala rabbuka lil mala'ikati, wa iz qala rabbuka ya ce. In ka kalli Qur'ani ma sai ga ya ce rabbuka, shi fa shi kadai ne bawansa, kuma ni kadai ni ne ubangijin ka kai kadai. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka, wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. To irin wannan, wala taj'al yadaka magalulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basti fataquda maluman mahsura. Alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha zahraka. Kafin kafin ko kaula zantin da shi yake wa wajadaka dallan fahada ɗin nan. Allah ya saka wa alƙali Iyad da ya dinga rawa ina juyi a wajen, yana kautar da duk wata siffa ta tawaya, da duk wata siffa ta aibu, da duk wata siffa wadda za ta nuna akwai wani nakasu, sai da ya kare ta akan baludin nan. Ya ce ai wa waje daka muhibban, wa waje daka ballan ɗin nan, wa waje daka ya ce balun, akwai da suka ce wa waje daka balun, ai wa waje daka baina ahalin dalali, wa wajadaka fahada bika ballan. To a cikin sharhin Ali al-Qari, littafin Ashifani mai sharhinsa, sai a cikin wa wajadaka dalan ɗin nan a cikin sharhi sai na ga wani karatu ya ce ai dalan ɗin nan ma idan batan ake nufi, batan da Allah yake nufi, a wani lokaci sai na Rasulullah yana ƙananan shekaru, ina wajen Abi Talib, sai ya fita, sai Abi Talib ya neme shi ya rasa, hankalin sai ya tashi. Manzo Allah bai dawo ba, ina ƙananan shekaru, ba yana yaro ba, ina ƙananan shekaru ake cewa. Ya shiga Abi Talib, ya shiga ya fita, ya shiga ya fita, ya shiga ya fita. Sai can ya gano shi, ce Muhammad ina ta neman ka, sai ya ɗauko shi, sai dai Allah ya ce waje da kaza ba da wa wannan bata kake nufi, manzo Allah ya ɗan shiga wani waje ba a gan shi ba. To haka irin wannan, irin wannan, irin wannan shine Allah madaukakin sarki yayi magana da manzan Allah. Ko ka ji ka fi son danginka akan manzan Allah, ko ka ji ka fi son wato ainihin wata dukiyarka da kai kake da ita da faman dalolinka na banki, kake jin tsoron wai kada kai asara akan annabi, wai kana jin tsoron kada kai maulidi kuɗinka su kare. Har shi ne din. An fahimta? Kana jin tsoron ga wata harkar annabi an ce, amma ga kuɗi kana tsoron fitar da su, ko gonakinka da manya-manyan folotanka a Abuja ne ko a Lagos ne, Tin Can Island, ko a ina ne, ka ji ka fi son su akan Allah da annabi da jihadi fi sabilillah. Allah ya ce fatarabbasu, ku yi jinkiri hatta yati Allah bi amri. Ku saurare ni, inna Allah la yahdi al-qawmal fasiqina. Kawai sai kara magana ce fasikai ne wa'annan. Shine bawan da idan Allah ya tashi magana, in ya ce ni da shi, in ya hada su, kaga abu ya zama biyu ko sai mai da shi ɗaya. Ka duba Qur'ani, sai ce wallahu wa rasuluhu, sai ce a haƙu an yarduhu, sai ɗaura hakurin kawai ya ce hu. Da sai aka ce wallahu, aka ce wa rasuluhu, ko ai akwai wala dafa ko wallahu wa rasuluhu, sai ce a haƙu an yarduhu ba, sai ce a haƙu an yarduhu. Da Allah da annabi su ne suka fi cancanta a nemi yardarsa. Sai ce ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi wa lirrasul idza da'akum, idza da'akum mufrad. Ya ku masu imani, ku amsa wa Allah, ku amsa kiran manzon Allah idan ya kira ku. Kaga daraja ce da kima, ba cewa ki annabi ne Allah ba, amma ana maka amsa ta kalma da girmamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa dukkan ibadarka, duk ƙoƙarinka, duk sadar da zumuncinka, duk karatun alƙur'aninka, duk azuminka, duk bautar Allah ka kowace iri ce, idan akwai na ƙasa a zuciyarka da manzon Allah, to babu kai a ciki. Bara wacan A nan dan bara ban zo ba, sai bayan an yi wallin sannan na buɗe WhatsApp na gani. A nan na faɗa na ce idan kana so ka gane manzan Allah kaɗai shi Allah yake kallo, shine madadi. Sai muka yi wani lissafi kawai a nan. Na ce idan ka zana lamba ɗaya, Alhaji Hafizu, in ka zana lamba ɗaya, ba ɗaya kenan ba? Ɗaya ba lamba ba ce? Sai ka ƙara zero a gaba, ya zama nawa? 10. Idan ka ƙara wata ziron a gaba ya zama nawa? Idan ka ƙara wata ziron ya zama nawa? Sai ka ƙara wata, sai 10,000 ko? Idan ka ƙara wata fa, ya zama 100,000. Zero nawa kenan? Biyar. Idan ka ƙara wata fa, ya zama miliyan 1. Zero nawa? Shida. Kaji miliyan ta tashi ko? Sai ka dawo ka goge wannan ɗayar. Saura me? Saura me? Zero shida. Saura me? Saura babu. To ashe duk wannan goma da kuka ce da ɗari da kuke ta faɗa, dubu, 10,000, 100,000, miliyan 1, ashe duk wa yake masa madadi? Ana goge ɗayar shi ke za ashe taron yoyo ne. To wallahi in ba annabi ba da ka wannan zirkan ce.
Inna lillahi wa inna
Idan ba annabi kai ma wannan ziran ne a wajen Allah. Idan ka sa annabi ko to sai a ta samun madadi. In dai akwai shi to za a ta samun madadi. Wannan ɗayar ita take ta madadi, take ta madadi wa'annan ziran. Duk yawan ziran za su yi ta yawa saboda waccan madadin na ƙwaya ɗaya. Shine shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya ba mu shi, ya ce shine annabin ku, gashi nan na turo muku shi, fa in tudi'uhu tahtadu, ku bi shi ido a rufe. Haka Allah ya ce, ido a rufe ake bin annaba.
Sosai.
A rufe ake bin sa. Ka san a Bahaushe ne an ce a shiga ido a rufe za ka biye a garu ko ka fada kwatami ko ka fada rami. To shi manzo Allah ido a rufe ake masa, daudar kuma ake tafiya. To haka ya zama wajibi akan kowa. Sannan a ƙarshe abin da nake so in cika da shi, ko ina nakan yawan faɗa, sai dai idan an takure ni an ce akwai malamai, nakan yi murna da ƙarin farin ciki, kuma in ce mutane mu yi murna mu ƙara farin ciki. A bana amul jama'a, yau sai gashi ana maulidi a mambarin manzon Allah. Ko ba ku gani ba? Ana maulidi a masallacin manzon Allah. Limamin masallacin Annabi yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ma kana li ahli al-madinati wa man hawlahum min al-a'rabi an yatakhallafu an rasulillah wa la yarghabu bi anfusihim an nafsi. Yace bai kamata mutanen Madina mu riƙa jinkiri ana barin mu a halin harka annaba ana barin mu a baya ba. Ɗazu ɗazun nan kuma na gani su dai shi ma yana maulidin Annabi. Na ce yau ga maulidi daga bakin limamin masallacin Maka'aba Abdurrahman Sudais. Na ce ya Rasulallah, Yana faɗar an haifi Annabi, wannan wata ne na Rabi'ul Awwal, an haifi Annabi a ciki Sidis.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka wani shashanci mai shashanci da wani hayaniya mai hayaniya, dan Allah ku riƙa shiru, mu ci gaba kawai. Mu Annabi ne a gaban mu, ya shagala da mu, mu ko mu shagala da manzo Allah, mu kuma a riba muke har abada. Saboda haka muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya taimake mu, ya sa muka zama muna daga cikin masu wanda Allah yake amfani da mu, muka zama warafa ana laka zikraka. Wannan ba karamar baiwa bace, ba karamar yarda Allah bace. Muna godiya ga Allah. Allah ka taimake mu.
Amin.
Allah ka bar mu akan wannan tabarki.
Amin.
Ai da ganin na gaba ake gane zurfin ruwa. Ai na gaba muka gani mu ma. Duk na gaban mu ban gansu ya suke ne, sun rayu a cikin mutunci, sun tafi a cikin mutunci, bayan su kuma gashi nan da mutunci. To wannan abin suka riƙe, wannan kuma bai riƙe wannan ba ya san saura. Saboda haka mu manzo Allah shine a gaban mu. Duk wata harka in ta annabi ce, to za mu tsayin daka mai uwa mai makarƙiya mai ruwa mai tsaki a yi da mu. Ga yaro na nan sunansa Ahmad. Allah ya jarabe mu da lalura yau wata 8, kawai sai muka tashi ba ɓangaren dama. Amma in dai zan je tare da shi muke zuwa maulidi, har ina jin tausayinsa a yanzu, tun da da ko ina tare muke yawo da shi. Yanzu duk inda zan je sai ya ce sai ya bi ni. To da yake wajen Annabi ne sai ya ce tafi mu tafi. Sai dai idan da daddare ne na san zan kai dare can, sai in bashi haƙuri ya ta kuka. Amma in dai da rana ne ko zan je in dawo da wuri zan tafi da shi.
Kuma ina tahowa ne da shi saboda neman madadin manzon Allah. Sunansa Ahmadu, an gane ko? Muna roƙon ku kuma jama'a, yi masa addu'a, Allah ya warkar da shi. Gashi Ibrahim a zaune, ai mana gashi dan gidan sai da Umma Hani, jikan shi Ibrahim, alwaladu sirru abi. Saboda haka muna yaƙini, ba kyakkyawan zato muke ba, mala adi, yaƙini muke yi. Muna yaƙini cewa Allah ya warkar da mu baki ɗaya. Duk wanda yake da wata damuwa a cikin zuciyarsa, Allah mun yi tawassali da wanda an yi tawassali da shi baka tabarwa, shine Annabi Muhammadu. Allah mun san ka amsa mana, ba ka amsa mana ba, Allah ka amsa mana saboda girman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, saboda girman dukkan wani mai girma a wajenka. Allah ka tusa mana soyayyar Annabi da gaskiya, ba ta da'awa ba. Allah ka sa mu zama masoyan Annabi na gaske, ba na da'awa ba. Ka tashe mu tare da shi saboda girmansa a wajenka, saboda isarsa. Allah ka taimaka mana. Wannan lungu Allah ya kara masa albarka. Alai Jamalu, Kamalu, duka Allah ya kara albarka. Shi ma mai gidan da ya haifi wayannan 'ya'ya masu albarka, da albarkaci ya ta jawo mu ma mu ta yi. Allah kuma ya dorar, Allah ya dorar mu tashi a bayan manzo Allah ya ce ina 'yan maulidi. An gane ko? Mu ce ga mu nan gaba. Yawa, ku zo mu tafi. A je a buɗe ƙofa, a kyankyasa ƙyauren aljanna. Shine mai buɗe ƙofar aljanna. Idan ya taɓa ƙyauren, sanda za mu bi shi a baya, ina gaba shugaba. Idan ya je ya taɓa ƙyauren aljanna, ƙawanyar aljanna, Ridwana har yau ba a buɗe ta ba, sai ya zo. Idan ya taɓa ƙyauren aljanna, hadisi ya tabbata cewa wannan ƙawanyar ta aljanna da manzo Allah zai kama ta yi da ƙyauren aljanna, babu wani sauti da Allah ya taɓa halitta mai daɗi irin wannan dukan ƙyauren da ƙyauren zai daki ƙawanyar ta daki ƙyauren. Allah ne kaɗai ya san irin daɗin cikin aljanna kafin a shiga. Tun a bugun ƙyauren aljanna za ka fara ji kai a cikin zuciyarka ka zo wani waje na daban. Sannan a ce ku shiga khuludin bila mautin, rizqun bila faqarin, shababin bila haramin, sihatin bila maradin. A shiga dawwama ba mutuwa, samartaka ba tsufa, lafiya ba cuta. Sannan sai me? Da huɗu ne ai. Rizqun bila faqarin, arziki ba talauci. To duka wannan bila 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 din ai saboda manzon Allah ne. Annabi shine khuludin din ai, shine rizqun din, a gane ko? Shine shababin bila haramin din, shine rizqun bila faqarin din. Manzo Allah shine arzikin da babu talauci bayan sa. Allah ka bar mu da Annabi. Wanda Allah ya bawa Annabi ya bashi arziki. Kar ka damu da wani talauci, babu wani talauci bayan ka samu Annabi, babu talauci wallahi. Muna godiya ga Allah, Allah ya kara mana ƙaunar sa, Allah ya maimaita mana wannan watanni, Allah ya maimaita mana wannan watanni. Ga shi zamu Rabi'a Awwal, zamu shiga Rabi'a Sani, zamu shiga Jumada, zamu shiga Jumada, sannan mu shiga Rajab. Akwai maulidin da sai a Rajab nake zuwa a Malumfashi. Saboda haka wata 5 muke yi muna yin maulidin Annabi. A hasiluhu mut inna aishaka ankadu fa ha huwa fi dunya wa fi dini sayyidu. Assalamu alaikum.